Inda mutum ya ɓata, akwai wani sanadi da ya bi ya ɓata, ko aka bi aka ɓatar da shi, ko kuma akwai wani sanadi da ya taimaka mishi wajen ɓata. Ku yi ƙoƙari ku mallaki waɗannan littafan, ku yi ƙoƙari kuma ku rinka karanta su, domin yanzu karatun wannan littafin da muka yi ya buɗe maka ƙofar waɗannan littattafan gaba ɗaya. Ko ba a karantar da kai ba, za ka iya karanta suka fahimta. Abin da mutane suka kasa fahimta kenan. Ɗalibin ya sadaukar da shekara 2 a cikin rayuwar shi ya koyi ilimi, in ya je zauna a garinsu sai ya yi abu biyu, shine zai riƙe mai ilimin da ikon Allah. Abu na farko, yawan bincike game da irin abubuwan da aka karantar da shi a waɗansu littattafai waɗanda ba a karantar da shi ba. Zai zama malami bayan kwana 2. Sannan na biyu, ya tunkari karantarwa wadda za ta tursasa mishi dole bincike. Yana karantarwa yana karatu, yana karantarwa yana karatu. To shine irin wannan sai a ce, a